Idan mafaɗin magana wawa ne, majiyinta ai ba wawa ba ne. ‘Yan uwa suna ta tura min wani link da Dr. Idris suka haɗa comedy da shi da ɗaya daga cikin almajiransa, aka ce wai Bahillatani ne ya kira. To ai duk wanda ya ji wannan muryan ya san wannan muryar ba ta Fulani ba ne. Wannan comedy ne aka haɗa. Hassada wa Professor Ibrahim Makari. Har yanzu kuma Dr. Idris, wallahi sai dai ka mutu. Sai dai ka mutu. Kai daga jin wannan muryar ka san comedy ne, shiri ne. Eh, jama'a da yawa sun gane. In kai mafaɗin magana dolo ne, ai masu sauraro ba dolaye ba ne. Dr. Idris, an riga an gano ku. An riga an gano ku, Dr. Idris. Bahillatani ya kira kaza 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 da sauran saboda hassada. To kowa ya ji wannan ba muryar Fulani ba ne. Ɗaya daga cikin almajiran Dr. Idris ne ya maƙe murya. Wannan rikodin ɗin ma rikodin ne na waya, na WhatsApp ne, ko kuma a'a rikodin ne an kira direct. Ka ji murya rangadadadas malam. To wannan comedy ne, wannan shiri ne, mutane sun riga sun gano. Bari in sa muku ku ji da kunnen ku, ku tabbatar da cewa wannan ainihin comedy ne Malam Idrisu comedian da shi da ɗalibinsa comedian suka shirya.
Malam, na yi odiyon ɗin nan ba don komai ba, don mu nemi tuba a gare ka malam. Watanni 4 da suka wuce baya, mun yi ta zagin ka da tsine maka, kowa na zagin ka ba bisa haƙƙe ba, sakamakon wani wa'azi da kai, da wani wa'azin da kai wai cule cule ɓuri maulidi ɗum
Kashi ya fi maulidi kenan.
A ma'ana wai kashi ya hi maulidi daraja.
A cikin maganganunka, Dr. Idris, ka ce mu muna cewa mu masoya manzon Allah ne. Eh, wallahi mu masoya manzon Allah ne, muna son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka ce maulidi babu shi a Qur'ani ko babu hadisi, ƙarya kake yi. Daman kwanaki da kai ka tobara da jahilcinka da rashin iliminka, ka ce kalmar mauludi ma ba a taɓa, Annabi bai taɓa ambatanta ba, saboda cikakken jahili ne kai Dr. Idris. Kuma ni mai ɓarota na zo na baka karatu, na shayar da kai karatu. In ka tuna wannan karatun ka yi shi a baya. Ka ce kalmar maulidi ma Annabi bai taɓa ambatanta a cikin hadisi ba. Na kawo maka wurare guda biyu ingantattu inda Annabi ya ambaci mauludi. Wuri na farko na ce maka manzo Allah ce kullu mauludin yuladu alal fitra. Dukkan abin haihuwa ana haihuwarsa akan addini, illa anna abawai yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yunajjisanihi aw yumajjisanihi. Sai dai iyayensa su mayar da shi ba nasare, ko su mayar da shi ba yahude, ko su mayar da shi mai bautar rana, shine majus. To na kawo maka wannan. Sannan wuri na faru na biyu na kawo maka, an tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an sawmi yawmis naini wa yawmil kamis. An tambaye manzo Allah game da azumin da yake ranar Litinin da ranar Alhamis, sai Annabi ce zaka yawmun wulidtu fihi, wannan rana da aka haife ni. Kaga kalmar maulidi na biyu kenan. To saboda haka a hadisi gashi na kawo maka kalmar maulidi, kuma na kawo maka hujjan maulidi. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce ya fitar ma da maulidin manzo Allah hujja lamma qadiman nabiyyu al-madinata, lokacin da manzo Allah ya zo Madina, waje da Yahuda, sai ya samu Yahudawa ya sumuna yawma Ashura, suna yin azumi ranar Ashura. Fasa alahum, sai ya tambaye su, sai suka ce zaka yawmin agraqallahu fihi fir'auna wa najja Musa. Yini ne da Allah ya nutsar da Fir'auna ya tseratar da Musa. Nasumuhu shukran lillah, muna yin azumin dan gode ma Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nanu aula minkum bi Musa, mu muka fi cancanta ga Annabi Musa. To saboda haka maulidi yana da hujja a Qur'ani, maulidi yana da hujja a hadisi. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Duk da malamai sun bambantan bayani, wasu sun ce bi fadlillahi, falalan Allah shine ainihin Alqur'ani, wa bi rahmati shine al-islamu, musulunci. Akwai kuma malaman da suka tafi qul bi fadlillahi, ka gaya musu da falalan Allah, wa bi rahmati, da rahmar Allah shine Annabi Muhammadu. Domin Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ya Rasulullah, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai. Annabi na cewa anar rahmatul muhudatu, ni rahama ne kuma ni ne mai shiryarwa. To saboda hakan nan wannan hujjar maulidi kenan. Abu na gaba da kai magana akai, Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ka yi magana akan cewa wai sannan ka ce yau sai ga Abdul Jabbar ya fito munanan maganganu wajen guda bakwai ya nasabta su da manzon Allah, wanda babu su a Bukhari sannan babu su a Muslim. To ai ku fiye da wuri 100 kuka nasabta munanan maganganu ga manzon Allah. In ana neman wanda suka cancantu a kashe su, Idris Abdulaziz kai kana ciki ai.
Sannan Jalo Jalingo na ciki, domin Jalo Jalingo ya zage Sayyidina Aliyu, ya zage iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan Ahmad Gumi, yaron Mahmud Gumi na nan Kaduna, shi ma ya zage Sayyidina Rasulullahi, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata wani abu wanda ya saba ma dukkan shari'ar musulunci. Sannan ya ce Annabi Muhammadu mutum ne kaman kowa. Sannan ga haifan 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 cewa ya iyayen Annabi ba su da, cewa ya Annabi ba shi da albarka, cewa ya Annabi ba shi da albarka. Sannan malamin ku gabaki ɗaya shine Abubakar Gumin, shi ma ya zagi manzon Allah, ya ce ainihin Annabi Muhammadu mutum ne kaman kowa. Ga kunan kuna da yawa. Mahmud bin Jamil, ɗalibin Albani Bature, shi ma ya littafi, sunan littafin ma Ar-Rasuli ya biki, Annabi na kuka sunan littafin, saboda ƙiyayya ga Annabi. Har a jikin littafin ya rubuta hawaye, wai hawayen manzon Allah ne. Wai me yasa yake kuka? Wai li anna ummuhu sallallahu alaihi wasallam matat ala shirki wal kufri, saboda maman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta mutu akan shirka da kafirci. To idan ana maganan waɗanda suka nasabta abu mummuna ga manzo Allah suke bukatan kisa, ai babu kamar ku, babu kamar ku. Idris, kai ma kana ciki, kai ma kana ciki. Har kana da bakin buɗe baki ka ce wai Abdul Jabbar ya nasabta waɗansu abubuwa da babu su a cikin Bukhari. Makaryacin banza Idris, makaryacin wofi. Abubuwan da ya karanto babu su a cikin Bukhari ne? Hadisin Ummu Haram babu a cikin hadisin? Ba a ce tana cirewa Annabi kwarkwata ba? Kai kanka babu kwarkwata, ni kaina babu kwarkwata, sai kan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba a ce yana zuwa ya kwanta a gidanta haye mafarki ba? Babu a cikin Bukharin, babu a cikin Muslim. Hadisin Safiya, ba a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an je yaƙi an kashe mijinta, kuma ita sabuwar amarya ce, aka ambata wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zukira li Rasulullahi jamaluha, aka ambata wa manzo Allah kyawunta, Annabi ya ce wannan tawa ce. A hanya kamun a kai gida Annabi ya jima'i da ita. Babu a cikin Bukhari, babu a cikin Muslim. Annabi ya jima'i da ita, babu wannan hadisin. Na farko dai wannan hadisin ya tabbatar da cewa manzo Allah ya kusantan mata, a kaddara man daura aure, ana daura aure ne ba idda ba. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Allah ya ce matan da aka sake su su zauna sai sun yi jini uku, sai sun yi wata 3 sun yi jini uku. Wanda kuma mazajen su mutuwa su kai, wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Sai ta yi wata 3, sai ta yi wata 4 da kwana 10. To akan hanya ba wannan hadisin Safiyar, kamun a isa ma gida, mazala sallallahu alaihi wasallam ya amfani da ita. Abinda kuka rubuta kenan, ya kwanta da ita a cikin littafin ku, a cikin littafin Sahihul Bukhari, a ciki ba wannan hadisi yake? Babu. Akwai kuma ku wa'annan hadisai ƙoƙari kuke ku danganta su ga manzo Allah, kuna ba su kariya, wanda duk wanda aka nasabta wannan hadisi ga baban shi ba zai ji daɗi ba. Babu hadisin Annabi na fitsari a tsaye? Hadisin Huzaifa a cikin Bukhari, atan Nabi sallallahu alaihi wasallam su badata qaumi bala qa'iman, manzo Allah ya je bolan waɗansu mutane ya yi fitsari a tsaye. Babanka kai Idris Abdul Aziz aka ce ya fitsari a tsaye, zaka ji daɗi? Ko kai yanzu aka zo aka ce Idris Abdul Aziz na gan shi yana fitsari a tsaye, kai ba za ka ji daɗi ba, almajiranka ba za su ji daɗi ba. Akuya in za ta yi fitsari ta tsugunna, tinkiya, kare in zai fitsari sai a tsugunna, sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A cikin Sunan Ibn Majah babu hadisin, babu rida'il kabiri, babun shayar da babba nono babu. Annabi ya ba da umarni Salim ya je ya sha nonon Sahalatu matar Huzaifa, ya je ya sha nonon ta. Annabi ya ba da umarni babban namiji mutum gardi ƙato ya je ya sha nonon matar wani, matar aure, babu. Babu wa'innan a cikin littafin, babu. Hadisan ma sun fi bakwai, ƙaramin jahili Dr. Idris, suna nan da yawa. Hadisan suna nan cikin Bukhari, suna nan cikin Muslim, suna nan cikin Tirmizi, sittu sai duk babu inda ba a sassoka irin waɗannan hadisai ba. To abin da muke cewa, duk hadisin da ya daidai da mutuncin manzo Allah za mu ɗauke shi matsayin hadisi, amma duk hadisin da ya taɓa mutuncin manzo Allah, mu a wurinmu wallahi wannan hadisin ba mu yadda da shi ba. To saboda hakan nan lallai lallai Idris Abdul Aziz, in ana buƙatan waɗanda za a fara yanke mahaddi, to ku ne, ku ne. Domin lallai ilalla na farko ga kaɗan ta'adda, ga ka maƙiyin manzon Allah, ga kare na kowa. Ka duba maganar da Ahmad Bamba ya faɗa, kare na sarki, kare na gwamna, kare duk mutanen garinku da malaman garinku, kare na kowa, ba wanda kake gani da daraja, ba wanda kake gani da daraja, Idris. To haka kai ma a wurin Allah wulakantacce ne kai, baka da daraja. Man lam yarham sagirana wa lam yuwaqqir kabirana falaysa minna. Annabi ya ce wanda bai ji tausayin ɗan ƙarami ba da ƙaramin da bai girma babba ba, ni babu shi.
Kaga na farko baka girmama duk wani malami a garin Bauchi, inji Ahmad Bamba. Baka girmama kowane sarki a garin Bauchi, inji Ahmad Bamba. Sannan baka girmama kowane gwamna a garin Bauchi saboda girman kai. To wannan ka ɗauko rawanin tsiya, kuma kai ɗan uwan shedan ne. Saboda haka wannan kenan a taƙaice. Profesa Ibrahim Makari ya maka nisa. Duk makircin ku wallahi shi gaba yake. Ba gan shi ma kwanan nan gashi nan tare da shugaban ƙasa ba? Gashi nan kuna kallo Profesa Ibrahim Makari, gashi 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 ga shugaban ƙasa. Ka duba ka gani, shugaban ƙasan ma shi ke mai magana, ba shi ne ya tashi ya je yana ma shugaban ƙasan magana ba. Ɗaukaka kenan kaɗan kuka gani wallahi. Profesa Ibrahim Makari ilal amam, ya yi gaba kenan. Allah ya kare mana shi, Allah ya ƙara mai lafiya. Ko kuma ku yi ta gani ku mutu da baƙin cikin ku. Assalamu alaikum warahmatullah.